Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka tsaya, inda muka ji bata ɓata lokaci ba Zayyad yayi akan shigar da ita operating room ɗin. Anyi asibiti aka kaita, wato aka kaita wani asibiti mai suna Gateway. Tana zuwa Dr. Hauwa'u tace haihuwa ce, amma sai dai ayi mata operation, don haka tana buƙatar ta ga mijinta. Zakiya tace ai yana hanya, yanzu zai zo. Bai fi minti 5 kuwa ba sai gashi ya zo, wanda a lokacin Zainab ɗin tana samu musu ya kai sau uku. Bata ɓata lokaci ba Zayyad aka shigar da ita operation room ɗin. Anyi sa'ar ceto lafiyayyen jaririyar kyakkyawa mai matuƙar kama da Zayyad ɗin. Ba'a daɗe ba aka fitar da ita ɗakin haihuwa, ɗaure farin jini a hannunta, sai dai tayi matuƙar wahala sosai kafin tace meye wannan. Asibiti ya cika da ƴan uwa da abokan arziki. Yarinya tana hannun Ammin tana sake yaba kyanta. Wata ƙara da Zainab ɗin ta saka ne ya ja ɗaukacin mutanen suka waje suka fara kallon ta. Ammin ta ƙarasa da sauri ta riƙe hannunta. "Sannu Zainab." Gigi gigi take sosai tana faɗin, "Ammin, mutuwa zan yi. Ammin, ina Zakiya da mijina? Domin Ammin, domin Allah saka su basu yafe min ba. Ammin, duk wanda na ɓata wa rai, don Allah ya yafe min. Zakiya, Zakiya, don Allah ki matso." Zakiya ta matso da ƙyar saboda azababben ciwon mara ta baya da take ji, ɗaurewa kawai take yi. Ta ƙarasa ta dafa hannun Zainab ɗin tana hawaye. Tausayawa ƴar uwar Zainab take, ina mijinta, ina Zainab? Zayyad shima da ƙyar ya ja jiki ya ƙarasa inda take. "Zakiya, Zakiya, yaya Zaid, don Allah ku yafe min. Zakiya, ga amanar baby na nan na bar miki ita da duniya da lahira. Na san zaki lura da ita tamkar ɗiyar cikin ki. Don Allah ku yafe min, na san tawa ta ƙare." Zayyad yayi magana don Zakiya ta kasa magana, hawaye kawai take yi. "Zainab, kiyi min shiru, mun yafe miki. Tunani kuma shine Allah zaki tashi kiyi zaman ki tare da mu. Zayyad, yaya Zayyad, na tawa tawa ta ƙare," ka faɗa wani irin tarin. Ammin ce tace ku matsa, ta shiga karanto mata kalmatu shahada tun bata amsawa har ta fara amsawa, sai kaji daf. Allah yayi ikon sa akan Zainab. Tuni ɗaukacin mutanen suka ɗaki suka sake salati. Zakiya kuwa tuni ta fara haɗa gumi saboda naƙudar da ta durƙushe, nishi take yi, fargaba da Zayyad halin da take ciki tuni ya nuna wa Mami Yasmin. Tayi saurin duban ta, ta ɗago tace ai ita ma naƙuda take yi, har ta fara, har faya ta fashe dam. Gaban Zayyad ya faɗi, kar dai ita ma ta mutu, kar dai ita ma ta mutu, ya faɗa. Gaba ɗaya aka ɗago ana kallon shi. Amin tace ai haihuwa ba mutuwa bace, Allah ne dai da ikon sa. Mami dai ta ki kiran nurse, suka shigo da nurse ɗin. Kafin su ɗaga kai su mana tuni ta haihu ɗanta namiji sankacece mai kama da ubansa. Gaba ɗaya aka ɗauki hamdala, sai dai kowa a sanyaye yake sakamakon mutuwar Zainab. An ɗauke ta aka sa ta a mota. Amin ce da wata ƙanwar babarta suka tafi da ita. Mami tace dubi Zakiya, ga gida bata da matsala, mu tafi domin hankali ba a kwance yake ba. Likita ta dube ta tace bata da matsala, don ko ɗinki ba a yi mata ba, zaku iya tafiya lafiya, Allah ya raya ita da kuma Allah ya jiƙanta. Zakiya ta amsa da amin tana hawaye tana rungume da ƴan jariran suka tafi. Gidan tuni ya fara cika, kowa ka kalla fuskar ba walwala ballantana nishaɗi, tamkar dai kowane lokaci in anyi mutuwa. Zakiya tana shiga falon Ammin ta durƙusa shiga zubar kuka tana tunanin duniya zancen banza, ga dai Zainab ta tafi kushewa. Sai dai aka kaita sannan Mami ta sa Zakiya tayi wanka, Mami kuma tayi wa jaririyar masu kama da mahaifansu, don haka suka matuƙar kama. Aka shirya su cikin fararen kayan su tas iri ɗaya, gwanin ban sha'awa aka sa su. Zakiya ta wanke nono ta fara ba su, tuni suka fara sha. Rayuwa kenan, gashi dai Allah ya baka ƴan biyu lokaci guda. Momi Hajara ce ta shiga ɗaki tana duban ƴan jariran, sai ware ware take da ido tana dariya tana so kai. Amin ta dube ta sai ta bata tausayi. Gashi dai ana ta maganin amma ba abin da ya canza daga halin da take ciki, sai dai yanzu bata da surutu, sai dai kama ganin ta.
Kasan ta samu taɓin hankali, domin sai muzurai zaka tayi tana yi tana sosa ƙeya. Ammin tace, "Zauna a bakin jariran, jikokin ki ne, ga su nan tamkar ƴan biyu." Ta zauna tana dariya. Ammin tace, "Ina ji daman abin da ya kawo ta kenan." Tana bata su ta fara kallon yaran tana dariya. "Yau dai asiri na ya tonu. Ni nace nayi ta yi wa babarku asiri don ta zama karuwa tayi ta bin maza. Sai gashi babanku yayi mata cikin shege, kuma ga shi ku sheɗanun an haife ku a idanuwan ku ƙwala-ƙwala kamar mai wacce." Ta nuna Mami ta nutso cikin tunani. Daman ashe ita ce tayi wa Zakiya asiri tayi cikin shege. Kai duniya, ina zaki da mu? Sai dai baza ta fasa yafe mata ba tunda ta riga ta yafe mata. Zakiya kuma kuka ta sa saboda tuna wannan yanayi da ta shiga. Kai gaskiya Momi ta cuce ta da yawa. Tuni ta fara furto, Me na iya, me na yi mata, me na yi mata Ammin, me na yi mata?" Tausayawa ya kama mutanen ɗakin gaba ɗaya. Ammin ta share hawaye tace, "Nima ban san me na yi mata ba balle ke. Bana son dawo da hannun agogo tunda kin yafe mata wancan, wannan ma yafe mata." Ammin abin yayi yawa, kamar wannan karon bazan tursasa Zaki ta yafe mata ba saboda Momi ta zalunce da yawa alhalin ba abin da tayi mata. Zayyad dai ji duk abin da aka yi daidai lokacin da zai shigo ya faɗa yana sa baki, zuciyarsa cike take da tsananin halayen mahaifiyarsa. Zakiya ta ɗaga tana kallon ta. "Yaya Zayyad, kaima baka san me na yi maka ba." Ya ƙarasa wajenta yana hawaye yana furta, "Ban san me kuka yi mata ba Zakiya, abu ɗaya na sani, Momi ta daɗe tana zaluntar ku." Gaba ɗaya mutanen ɗakin suka hau tausaya musu ganin yadda suka kuka. Hajiya Babba ma ta miƙe tana hawaye tace, "Ba abin da kuka yi mata." Daga haka ta fice. Ummi Dije ce ta hau rarrashin su Fauziya da Fa'iza. Sauran ƴaƴan Momi Hajara suka durƙusa a gaban su suna neman mata gafara. Ita ma Momi yadda ta ga sun yi. Ammin tayi murmushi jin furucin Nana mai zumar mummunan ƙwarai. Al'umma muyi koyi da halin Nana da ɗiyoyinta, kai har ma da na uban gayya Abba Muhammad. Allah ka sa mu dace, amin. Ranar da aka yi sadakar bakwai, ranar aka sa wa jariri suna Alhaji Zuwair da Hajiya Babba. Tuni ƴan gayu suka mayar musu da Rasid da Rashida. Yara suka sha ɗauka don dai ba'ayi taron suna sosai. Zakiya ta hau dinner cikin wata lace baƙi mai adon yellow, farata ta laɓe da duk inda ta bi kallon ta ake yi. Yaba kan da tayi tamkar dai ita ta haihu ba ita ta haihu ba, duk da dai ba wata shahararriyar kwalliya tayi ba. Sai dai daren dare sannan mutane suka tsagaita, don haka aka yi wa baby wanka aka saka musu English wear. Ammin ta kwantar da su kan gadon su. Zakiya ma bayan ta fita daga wanka ta sake goge ta miƙe daidai lokacin ƙarfe 9 saboda gajiya sosai. Muryar mai gidan taji a falo, don haka ta miƙe zaune. Shigo yana duban ta, "Mami, yara ya akayi?" Durƙusawa tayi gaishe shi. Ya ƙarasa gaban twins ɗin ya fara ɗaukar Rashid ya dube shi da kyau. Ƙaunar yaran tana ratsa shi, yayi mata addu'a ya mayar da shi, sannan ya ɗau Rashida ita ma yayi mata addu'a ya mayar, yana shago tsananin kamar da suka yi da juna. Ita ma ya mayar da ita, ya shimfiɗe ya juya gurin maman twins ɗin ya ce, "Kinga yara kamar ƴaƴan Larabawa." Murmushi tayi. Ya ƙarasa yana duban ta, "Wai ni me yasa tunda kika haihu ne kike jin kunya ta? Kinga dai Allah ya baki twins ɗin da nake roƙon ko?" Tayi murmushi tace, "Haka ne, Allah yake ikon sa. Nayi matuƙar jin daɗin Allah raya min su da." Yace, "Amin." Ya faɗa yana duban ta. "Yanzu ga amfanin mayar da ita gadon gidanta da nace kayi. Ko ba komai ta mutu da aurenta kuma a ɗakin mijinta." Zayyad ya ce, "Haka ne." Suka yi ɗan shiru ɗaya daga alama suna tunanin mutuwar Zainab ɗin. "Wai yaushe Ammin tace zaki koma ne? Ni fa gidan nan sam baya min daɗi wallahi. Gashi kin riga kin sangarta ni, bana iya yin komai wallahi. Please ka koma gobe. Abinda yasa bazan ce yau ba saboda sai na san an share an goge." Zakiya tayi murmushi tace, Kaɗai da faɗin Mr kenan, ai ba yanzu zan koma ba, ɗazu ma kafin Fulani sun tafi, inji tana sake jaddadawa a barni na sami wata 3 ko 4 saboda twins su sake ƙwari. Wani kallo ya zabga mata yasa tayi dariya ta ba shiri. A kin minti shekaru 3 ba ko 4 ne, ai ba ni kika ni ke haɗa zan taya ki riƙon twins ɗin. Haba Mr, ba ka zama cikakken namiji mai dauriya. Ba wata dauriya, ni da ke ɗin ai dai kanki ne, sai dai ki ido, nima ɗin zan dawo. Kai Mr, na ga wahalar me kake yi kuwa, fata kake yi wannan kake zaune mu ci abinci tare, gashi sai ɗazu dare kake komawa ka tafi kuwa sai lokaci. Ko me zaki ce ki ga yarinyar nan ba zaki min wayo ba, na gaya miki kawai ki faɗa Ammin gobe zan komo. Gab gaskiya bazan yiwu ba inji kunya, kai dai ka gaya mata tunda kai taurin. Ya miƙe ransa a ɓace ya ce haka kika ce ko zaki sha mamaki idan na tafi ba zaki sake ganina ba. Ba zaki sake ganina ba. Dariya tayi tace sai kace gaske bai ɗan zaki tafi kiƙi zuwa, ai ko don twins ɗinka sai an ganka. Ya girgiza kai, don kin san dai haka ai shiyasa kike min haka, bari naje na samu Ammin. Ya fita. Zakiya ta bishi tana dariya, ya juya yana duban ta, au dariya ma kike min ko, to jeki ki kira min Ammin. Hau bene tana faɗin ai ko zan kira ta na ga ƙarshen rashin kunya. Ammin ta sauko cikin wata shiga ta alfarma, kai daga ganin ta kasan an goge da naira, ta zauna tana zuba ƙamshin turarurrukan. Ya akayi Zaki Zayyad kace kana kira na? Ya sunkuyar da kai ya sosa ƙeya, Ammin daman cewa na yi yaushe Zakiya zata. Ammin tayi murmushi irin nasu na manyan mata tace zata koma tayi 40, hope ba matsala. Zayyad ya ɗaga kai ya ce a'a babu. To shikenan, bari naje in yi wa abban ku abinci. Me kake ke Zakiya, zo ki karɓi muku ku ci. Zakiya tana dariya tace Ammin gani nan. To Zayyad ya dube ta ya ce au dariya ma kike yi mun, zan rama ni, bari Abba ya dawo na ce. Zayyad sarkin zumuɗi ƙarfe 7 ya dira a gidan Ammin, tana ganin ta hau dariyar tsokana haɗe da faɗin ai an ɗaga tafiya. Abba ya ce bari ya dawo daga Abuja. Yayi murmushi ya sosa ƙeya yana faɗin haba Ammin, ɗazu munyi waya da Abba tace haka ne, ke Zakiya fito ku tafi. Zakiya ta fita da Rashid a hannu, shima kuma ɗaya na ɗauke da receipt, biyu na cajin akwatuna. Ammin tace kiji dai abin da na gaya miki ko ki tsaya yadda bai san cewa zaiyi daren nan, ki fito mu tafi. Allah kaɗai Allah ko ɗan gatan Abba, to bari yanzu muga ko zaka yi nasara, za kuwa ki sha mamaki, ya faɗa yana shigewa ɗakin ya je ya sake ƙurewa 'yan biyu ido har Zakiya ta shigo bai ji ba sai da ta isa wajen. Kai Abban twins kamar ka lashe su, da zaran sun lasu ai sai na lashe su, ni zuba min abinci mai gudun mijin kawai. Gun tayi da bakinta gudun kada ta sake faɗin tata tayi zafi. Yau ne Zakiya suka yi kwana 50 ita da jaririnta, sun yi ɓulɓul gwanin ban sha'awa, kamannin su ɗaya, sai dai Rashid tafi manyan ido saɓanin Rashid da yake da lumtsuma-lumtsuman idanuwa. Tun Zayyad yana nacin yaushe za su koma har ya haƙura ya zuba ido, don Ammin cewa tayi sai sun zage dantse, har a Bauchi sai da suka je Ammin ta gyara ɗiyarta sosai. Da daddare ne ta ci kwalliya cikin wani jan material mai don adon gwal, tayi matuƙar kyau, haka ɗiyoyinta an saka musu kaya iri ɗaya, kai ka gansu sai kace zaka yi 'yan wato uku ne. Zayyad sarkin zumuɗi ƙarfe 7 ya dira a gidan Ammin, tun daga ganinsa ta hau dariyar tsokana da faɗin an ɗaga tafiya. Abba ya ce a bari ya dawo daga Abuja. Ya murmushi ya sosa ƙeya yana faɗin haba Ammin, ɗazu munyi waya da Abban amma tace haka ne kace Zakiya fito ku tafi. Zakiya ta fita da Rashid a hannunta mai suna aikinta, kuma ɗaya na ɗauke da receipt, biyu na canjin akwatuna. Ammin tace kinji dai abin da na gaya miki ko, ki tsaya ki tsayin daka wajen kula da yaran nan, kar ki manta abin da Allah zai yi fushi da ke, don kin san amana ce a wajen ki. Wallahi al'azim ba da.
Da ke zalunce ta gwanda ki zalunci ɗanki cikin ki, wannan naki ne, ba mai ce miki don me. Amma kinga idan wannan amana ce, idan kika cuce ta to Allah ba zai bar miki ba. Bar ganin wasu kishiyoyin suna zaluntar ƴaƴan kishiyoyi, to wallahi jahilci ne babba, saboda ba fa da yara kika kishi ba, da iyayen ne. Kuma kada ki manta idan sarkin kishi kishiyar ki aka yi shiyasa kike samun damar zaluntar ƴaƴa, to kema fa baki fi ƙarfin Allah ya mayar da ke matsayin ta ba. Hakanan idan mutum mutuwa tayi kema zaki mutu, sai dai ki auna da ƙwaƙwalwar ki. Idan kinci ƴaƴan ki suka samu kansu a hannun kishiyoyi, taki azabar da suka sha, to kada ki so kanki nasara. Nasan bazaki taɓa jin daɗin yau ko cutar kishiyar ki tayi ba, to wallahi kada kiyi ƙoƙarin ramawa akan ƴaƴanta. Tsakanin ki da ita daban, tsakanin ta da ƴaƴanta daban. Da masu yi wa ƴaƴansu kishiya mugun jefi, su jefa su da miyagun kalmomi, to kada ki manta Allah baya zalunci. Yadda kika yi mummunan addu'a da ba mamaki ta koma kan naki ƴaƴan. Don haka zaki iya kiyi matuƙar kiyaye, kinji ko? Naji Ammin, Allah ya bani ikon amin. Allah ya muku albarka. Na shiga gurin kowa kiyi masa sallama, ga Momi nan taku ta fara da ita. Tace Momi za mu tafi. Dariya kawai tayi tana ɗaga musu kai, ku shiga har gidan matan daɗin ku don yarinyar nan ta nan taurin kai ne da ke, kullum nace ki shiga sai ki ƙi, to wallahi yau idan baki shiga ba bani ba ke. Zayyad ya ce saboda me ba kya shiga? Ai kuwa Hajiya Hadiza na da kirki. Ammin tace saboda tana da taya Momi kishi ko? Zakiya ta ɗaga kai tana dariya. Zayyan ma dariya yayi, ya girgiza kai ya fita yana faɗin ku same ni a mota. Sun koma gida suka tarar an gyara gidan tas, hatta da ɓangaren Zainab da aka kwashe kayan an sake gyara shi tsaf. Ana nan ana ware mata aikin ɓangaren su. Jikinta matuƙar daɗin ganin gyaran gidan na hotunan Rahid da Rahis duk inda ka duba a ɓangaren gidan kuwa yayi, sai fatan ɗorewa da zaman lafiya. Bayan shekara ɗaya, Rahid da Rahida sun sake girma, yara sun zama kyawawan yara, sun zauna akan lilon su, ga iyayensu a gefe. Zayyad ya dubi yayi murmushi, na samu budurwa tare za a yi bikin mu da na Fauziya. Wani kallon Zakiya ta jefa masa tace Abban Twins kenan, ai ni bana tsoron kishiya, dubi can. Ya dubi inda ta nuna masa Rahid da Rahida na agun. To waɗannan su ne za su sake saka bazan damu ba, domin kayi aure a lokacin da ka ke ɗokin amarcin ka, a lokacin sai na zuba su a gaban muyi ta hira muna wasa cikin nishaɗi, don su ne maganin ɗaukar damuwata. Wallahi a yadda nake ji na a matuƙar yarda da kaina, kishiya ko uku ce ka auro min zama huɗu, don mace da bata amince da kai ba ne take tsoron kishiya. Zayyad ya dube ta yana murmushi don ya san har ga Allah da gaske take yi. Kin ci mance da bata mance bata yarda da kanta ba ne take tsoron kishiya. Kamar yaya? Yauwa gwanda da kika yi min wannan tambayar. Kaga Abban duk macen da ta amsa sunanta na uwar gida to ba tsoron kishiya. Ma'ana uwar gida ita ce macen da ta san abubuwan tawayen tsakaninta da mijinta, macen da take wa mijinta biyayya sosai tamkar baiwa da ubangijinsa, mace da tafi ƙaunar farin cikin mijinta fiye da nata, macen da ta riƙe tsafta, addini da tattalin maigidanta fiye da yaran goye, macen da ta iya girki, kwalliya da kissa, macen da ta mayar da iyayen mijinta uwa nata waje ya mutu ladabi da biyayya, macen da ta riƙe dangin mijinta da zuciya ɗaya, macen da take tattalin dukiyar mijinta, macen da ta iya riƙe sirrin mijinta komai ƙanƙantar sa, macen da take jin kunyar mijinta ta ce a'a a lokacin da ya ce eh, macen da take kunyar ɗaga murya fiye da ta mijinta. Wannan ita ce mai taken suna uwar gida. Duk wata macen da take saɓanin waɗannan halaye to sunanta muna uwar gida. Don haka mata daina cika baki, gida ya zama nata domin masu shi suna nan zuwa su karɓi abinsu ko baki fahimta ba. Amma duk mace waɗannan halayen da na lissafa to dole ta amsa sunan uwar gida. Gagara gasa American nan aka same ni aka bar miki, duk da rawan kan amarya dole ta sara miki.
Domin kinyi mata fintinkau, ba wani abu ba zata yi ta girgiza miki zuciyar miji, tunda ba saboda abu ne na wajen sa. Ki riƙe kiyi masa fiye da nata kafin ta zo, don haka ba wani abunda zata iya razana ki. Don haka muna uwar gida a farka a zama uwar gida kafin a zo a ƙwace miki fada. Don haka Mr ba yabo kai nasan na mallake ka, boka ba malam na ba boka ba malam ba tsoro ba tsoro kishiya ko yanzu kai min su uku sun zo zama da su aiki Rahid. Don haka dafa ba kishiya nake tsoro ba, itace mai aiki da asiri. Duk da dai nasan Tabara na sha, Yasmin na sha, Yasin na sha rigakafin alƙalami. Zaki Zayye ya tuntsure da dariya, kai Brain meye riƙa alƙalami ris kafin Allah tsine ya wuce Azri sannan al'azkar safe da yamma. Rahid ce ta taho da gudu tana faɗa kanta mini shi. Zakiya ta ɗauke ta rungume ta, zo ki sha ƴar gidan Rashid ma ya taso ma nima. Zakiya ta rungume su tana ce ku taso ku sha iyoyin albarka. Zayye ya ce ya kamata idan mun tafi hutu Ingila ɗin nan ki yaye su a can kafin bikin Fauziya. Tace bazan yaye su ba wallahi sai sun isa yaye. Zayye ya ce ai sai ki ta ba su, baki gaji ba ne. Bayan sun dawo daga Ingila da sati 2 ne aka fara bikin Fauziya da yake suka sha. Yau ne ya kamata Mozan Zakiya da su Yasmin sun sha anko wani irin material colour pink sanye gwangwaron minti. Zakiya duk inda ta bi ƙwalli take yi, tayi matuƙar kyau, ta zama tauraruwa cikin taurari. Ita da Zayyan suka shiga ɓangaren Naira. Gefe ɗaya iyaye ne zazzaune suna shan ankunan su suma cikin su har da Momi Haja, wacce a lokacin idan ka musu suka koma gida. Bayan sun koma gida ne Abba Muhammad yayi musu waya ya tashi daga matsayin minista, an bashi visa person sakamakon mutuwar da ɗinsu yayi. Wato zaku ga yadda gidan ya ɗau murna, kowa ka kalla fuskar ɗauke da walwala, cikin kuwa har da ƴaƴan ɗakin Momi Hajara da na Umman Zakiya kuwa yafi kowa farin ciki. Bayan kwana 2 aka shirya gagarumar walima wacce aka gudanar a Abuja Next Hotel ɗin fadar tsawuwar wajen mai ɓata baki ne, don dai bai taro irin wannan ba har sai ya halarta. To ya zaka yi ga abin Allah ya rubuta. Zakiya dai duk wannan ɗin family house ɗin The West sun sha kwalliya har sun gaji, don masu kwalliyan ma aka ɗauka musu musamman suka shirya su anko ne iri ɗaya, kowa sai walwali yake. Jikokin Abba Muhammad ne a gaban sa Rashid da sai ƴaƴan su Yasmin da Zulaiha mata. An saka musu wasu fararen dogayen riguna, maza kuma an saka musu baƙaƙen suit, suna riƙe da fulawa, masu hoto na ta haska su don sunyi kyau matuƙar. Maza biyu mata biyu ne kansu ɗaya, hatta sai da kyawawan masu kyautautan lafazi. Bayan sun tashi ne Abba Muhammad ya ce a kai kowa gidansa gwamnati a bashi ya gani, sai su kwana 2 ko 3, daga baya sai su tafi. Wai danƙari shine abin da kowa yake cewa, gani gidan fadar mai taruwarsa ɓata baki ne kawai dai daɗi yake gab. Naira tayi kuka. Suka zauna suka ci suka sha wannan wawakeken gida wanda girman ma bazaka iya faɗar sa ba. Safe suka ga Abba Muhammad saboda miss ɗin da ya shiga visa. Sai ƙarfe 3 na dare ya dawo, don haka kwance kawai yayi. Da safe ma sai da yayi wanka yayi sallah walaha yayi breakfast sannan ya fita. Yana shiga cikin gidan kowa ya fara barka da rana Excellency. Duk inda ya bi Excellency ɗin nan ake kiran shi, kowa yana faɗin ranka ya daɗe. Zai ya ga gefe ya zauna ya gaida mahaifinsa da yayansa waɗannan suke cikin matuƙar farin ciki suka hau cewa Excellent, muna taya ka murna. Murmushin Abba Muhammad ya ce kuma ina taya ku murna, domin duk abin da ya shafe ni ya farin ciki to kuma ya same ku. Don haka muyi wa Allah manzon sa godiya, mu gode mahaifin mu da ƴaƴa yayi ƙoƙarin cusa mana son junan mu, ya haɗa kawunan mu har izuwa yanzu da ci gaba ya same mu. Wannan gida da kuke gani duk girman sa nawa ne, kuma san ƴaƴan gona wanda muke ciki a Kano, don haka sai bazan so rabuwar mu ba.
Kowa ya tattaro iyalinsa ya dawo nan ya kama ɓangaren da yayi masa, ciki kuwa har da Auta Khadija Dija. Yasmin ma bazan so a barta ita ɗaya a Kano ba, ga sashen da na ware mijinta ya zo ya zauna. Zayyan ya dubi Abba ya ce, Abba mu kuma fa? Abba Muhammad yayi dariya ya ce, ai kai ne excellent gaba ɗaya don ina tare da kai ko da yaushe, kaga kuwa dole ka dawo nan. Murmushi yayi ya ce, Abba Muhammad ya dubi 'ya'yansa Auwal ya ce, Yaya Auwal, ina neman alfarma a gare ka, don Allah ka mayar da Yaya Hajara tunda yanzu an samu haukan nata yayi sauƙi. Ba komai, yaushe yake tashi? Kayi haƙuri kayi mata afuwa ka mayar da ita. Yaya Auwal ya ce, ba komai, na mayar da ita, Allah ya bata ikon gyarawa. Abba Muhammad ya ce, Alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Aka amsa gaba ɗaya. Abba Muhammad ya ce aka yi ta saukar Ƙur'ani. Abba Muhammad kenan jarumin mazan, haka rawar rayuwa take tafiya daidai da daki daki. Allah ka sa mu dace, amin. Zakiya ta shiga sashen Momi Hajara don sakamakon kiran da ta aika tana yi. A kishingiɗe ta tarar da ita cikin ƙasaita tana girgiza ƙafa. Zakiya tana tunani ta wannan lokaci baya take jin izza da mulki, to wannan karon ma abin ya dawo. Zakiya tayi murmushi tare da tunani ko duk a cikin hauka ne Momi Hajara ne yau kuma ya canza saboda salo. Momi Hajara ta dubi saƙa-saƙan ranta tace, zauna mana. Zakiya ta zauna a ki ɗauka fa duk a cikin hauka nake wannan abin ko? To kinyi kuskure, don ko Ƙur'ani zaki bani na dafa ƙwaƙwalwata garas take, don tuni na warke daga ciwon haukan da na ba Hajara ba mahaukaciya bace kuma yadda kuka ke tunani, nice dai Hajara Bala'in sunan da kuka sa mini. Ta miƙe tana zagaye falon. Na ɓoye muku samun lafiya ne don na samu mijina ya dawo da ni. Alhamdulillah, yau burina ya cika, mijina ya dawo da ni ɗakina. Don haka zan cigaba da mugun ƙudurina akan ku, ke da uwarki har ma da ubanki da yake ɗaga kai ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Ina son ki sani sai na mayar da ku abin kwatance a duniyar nan, kuma ki dawo min da Rahisa yau ba sai gobe ba. Zakiya hannu ta saka a ka ta rusa ihu tana faɗin, jama'a ku taimaka kada ta raba ni da Rahisa, amana ce a hannun jama'a, me na yi mata ne? Ko kun san me na yi mata? Ta shiga ihu tana kururuwa, Umma, Umma, ana wata ga wata, jama'a kun san abin da tayi? Zayyan ne ya farka a razane ganin ta fita hayyacinta, ya shiga girgiza ta yana faɗin sunanta. Firgice ta farka daga mummunan mugun mafarkin da take yi. Ta dubi Zayyan tace, mafarki na yi? Nace mata mafarki ko dai gaske? Me aka yi? Ta kwashe labarin abin da ta Zayyan yayi murmushi ya ce, kada Allah ya tabbatar mana da wannan mummunan mafarkin naki. Murmushi tayi ta ja jikinta, shi kuma Zayyan ya ja Tam bismi taham bi rahmatikal karim. Littafi ya zo ƙarshe, sai kuma ku dakace mu a cikin littattafai masu fitowa. Muna nan taku har kullum Nasidi. Ku saurare mu a littafi da yake sauta na gari na ga rayuwa. Zamu ci muku gaba a littafi Na ga rayuwa.